Khutbatul haja suka ce an kira wannan abin da muka karanta yanzu da suna khutbatul haja li'annaha miftahun yaftatihu biha almutakallimu alhaditha an hajatin min hajatihi. Suka ce ana kiranta khutbatul haja saboda duk lokacin da mai magana ya zo zai gabatar da wani abu, to da wannan yake buɗe maganarsa gabanin ya fayyace ainihin ko ya isa zuwa ga muradinsa ko buƙatar abin da yake so ya isar. Sannan malamai suke cewa fa kathiran ma tasma'unahu min al-khutaba'i wal muhadirin iftitahiyat kutub ba'd al-mu'allifin al-maw'iza ta'lim fil masajid jawab nikahun aw ghairi dhalik. Suka ce sau da yawa za ku riƙa jin wannan abin da muka karanta yanzu da ake kiranta khutbatul haja, za ku riƙa sauraro masu gabatar da huɗubobi na sallar juma'a. Ba zai yiwu ba, ko in ce zai yi wahala matuƙa a ce limami ya hau mimbari zai gabatar da huɗubar juma'a baka ji ya buɗe huɗubar juma'arsa da wannan khutbatul haja ɗin ba. Sannan wal muhadirin, masu gabatar da muhadara ko masu gabatar da darussa a makarantu, musamman darussan da suke da alaka da addini a makarantu, zaka ji suna buɗewa da wannan khutbatul haja ɗin. Sannan da mawallafa littattafai, kamar yadda yanzu wannan littafin da yake gaba gare mu, mawallafin littafin ya buɗe ne da wannan khutbatul haja ɗin. Sannan al-mau'iza, haka wanda zai gabatar da wa'azi, shi ma zai yi wahala ya zo zai gabatar da wa'azi baka ji ya buɗe wa'azinsa da wannan khutbatul haja ɗin ba. Haka nan mai gabatar da ta'alim a masallaci, zai yi wahala ya zo gabatar da ta'alim ɗinsa ka ji ya fara da wannan khutbatul haja ɗin ba. Sannan wanda aka yi masa fatawa, malami ne, sai aka ce ala gafata malam, don Allah muna da tambaya ne akan mas'ala kaza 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 da take da alaka da addini ko rayuwa, muna so a yi mana bayani. To zai yi wahala ya zo bayar da amsa akan fatawar da aka bashi, a abin nan fatawar da aka masa, baka ji ya gabatar da wannan khutbatul haja din ba gabanin ya ba da amsa. Sannan sai malam ya ce wa nikahun, wanda kuma aka jagorantar da shi addu'ar ɗaurin aure, zai yi wahala ya jagoranci addu'ar ɗaurin aure baka ji ya buɗe da wannan khutbatul haja ɗin ba. Da yawa daga cikin ƴan uwa ɗaliban ilimi, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu bashi muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk lokacin da aka ce mutum ya zo zai gabatar da ɗaurin aure, to abin da zai fara da shi kafin ma ya ce wai ina waliyin mata, ina wakilin miji, su zo su gabatar da siga, duk kafin ya je wannan gabar, abin da zai fara shine ya fara gabatar da wannan khutbatul haja din, saboda da ita ake buɗe komai. In ya zo zai jagoranci ɗaurin aure, da wannan khutbatul haja din zai fara gabatarwa kafin ya saurari wani abu daga wajen wakilin miji ko waliyin mata. Wannan shine tsari na addinin musulunci, kuma shine abin da ya gangaro daga koyarwar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan za mu ji abubuwan da wannan khutbatul haja ɗin ta ƙunsa, abubuwa ne muhimmai kamar haka. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ya koyar da sahabbansa, innal hamdalillah nahmaduhu, sai ya buɗe da cewa dukkan godiya sun tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa. Me yasa aka fara buɗe wannan khutbatul haja ɗin da godiya wa Allah? Sai malamai suke cewar fahamdulillahi thana'un ala ni'amihi wa minha al-kalamu aw al-kitabati aw ghairi dhalik. Suka ce saboda ai yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya dangane da ni'imominsa, ni'imomin Allah ba sa ƙidayuwa. A daidai lokacin da mutum ya zo zai gabatar da idan huɗuba ne, ko zai gabatar da darasi, ko zai gabatar da zai jagoranci ɗaurin aure, sai ya fara da wannan khutbatul haja ɗin, kuma ya buɗe da kalmomin godiya da yabo ga Allah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. To wannan yana tabbatar da godiya ne dangane da ni'imomi ga wanda ya masa ni'imomin, shine Allahu Rabbul Alamin. Kuma tabbas daga cikin ni'imomin Allah, malaman suka ce akwai alkalam, magana. Don magana ni'ima ce daga wajen Allah. Ai akwai wanda baya iya yin magana, ko ba haka ba ne? Akwai wanda shi Duk na'urorin da kake da su a bakinka kake sarrafa su, kake furuta kalmomi, akwai wanda yana da wayannan na'urorin a bakinsa, amma Allah bai bashi damar yayi magana ba, ya iya furuta kalmomin da kake furuta su. Bai samu wannan ni'imar ba daga wajen Allah. Sannan kai Allah madaukakin sarki ya baka waɗannan na'urorin da kake sarrafa su, ka furta harufa, ka yi magana, sannan kuma kake iya furtawa ka yi magana. Wani Allah ya bashi yana iya yin maganganu, amma in ka tsayar da shi kace yayi magana a gaban jama'a, ka haɗa shi da aiki. Ko ba haka ba ne? Ashe Allah ya baka na'urorin da suke sarrafa harufa su ka furuta su, sannan idan ka buƙaci ka yi magana kuma ka iya yin maganan, ka isar da saƙonnin da kake so ka isar, kana wakiltar kanka ko kana wakiltar Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan duka suna tabbatar da cewar ni'imomi ne na gaske daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. So wannan sai yake nuna cewar ashe lallai haƙiƙa buɗe wannan kalmar ko buɗe wannan khutbatul haja ɗin tattare da yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da wannan kalmar cewa innal hamdalillah, lallai godiya ko dukkanin godiya sun tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa, wannan yana tabbatar da cewar mun tabbatar da falala ga ma'abocinta kuma mun yi masa godiya dangane da wannan falalar. Yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya kuma dangane da ni'imominsa suna buɗe ƙofofin ni'imomin Allah su yawaita. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah Ubangiji sanarwa ya bayar cewa idan ya yi muku ni'ima sai kuka yi masa godiya dangane da wannan ni'imar, to Allah zai ƙara muku. Amma idan kuka bijire ga barin yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya dangane da ni'imominsa, to lallai azabar Allah tana da tsanani ƙwarai da gaske ga waɗanda ba sa yi wa Allah godiya. Allah ya sa ba ma cikin su. Sannan sai gaba na gaba, bayan ya ce nahmaduhu sai ya ce wa nasta'inuhu, sannan muna neman taimakonsa, mana muna neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki. To sai malamai suke cewa wal isti'anatu billahi tariqun ila tawfiqi fil qawli, lallai neman taimakon Allah da agajinsa hanya ce na neman dacewa ko na samun dacewa daga wajen Allah Maɗaukakin sarki a cikin maganganu. Jama'a, duk lokacin da ka zo zaka gabatar da wani abu na magana, to kana neman ka samu dacewa da tawfiki daga wajen Allah. Rashin samun tawfiki da dacewa daga wajen Allah yana jefa mutane zuwa ga halaka sanadiyar harshen su ta hanyoyi da yawa. Sai ka zo ka zauna za ka yi karatu, sai ya zamo a madadin ka isar da saƙon da ke cikin karatun, sai ka isar da wani saƙon da ya saba wa karatun. Wannan mutum in ya samu wannan matsalar bai dace da samun taufiki ba ne ba daga wajen Allah. To duk lokacin da ka zo za ka yi magana, kana buƙatar ka samu taufiki daga wajen Allah. Idan ka zo za ka yi rubutu, kana buƙatar ka samu taufiki daga wajen Allah. Shi yasa malaman suke cewa wal abdu muftaqirun ila zalika, lallai shi kuwa bawa yana da tsananin bukatuwa zuwa ga samun wannan taufikin daga wajen Allah. Don haka a cikin khutbatul haja sai ya gabatar da cewa wa nasta'inuhu, muna neman taimako daga wajen Allah madaukakin sarki cikin abin da ainihin zai gabatar. A gaba na gaba sai ya ce wa nastaghfiruhu, sannan muna neman gafarar Allah. Waye mai neman gafarar Allah? Shine wanda yadda cewa shi mai laifi ne, ko? Wanda yadda cewa shi mai laifi ne shine yake neman gafarar Allah. Shi kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ai ya faɗa cewa akwai wani ɗan adam ɗin da ba mai kuskure ba, babu shi. Kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkan ƴan adam masu kuskure ne, amma mafiya alkhairi cikin masu kuskuren su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah. Allah ya sanya mu daga cikin masu yawan tuba. Sannan istighfari zuwa ga Allah al'amari ne wanda yake buɗo wa bayi ƙofofin falalar Allah masu yawa. Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Allah umurni ya bayar ku yi ta neman gafarar Ubangijinku, domin Allah Ubangiji mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan baiwan gafara ne ga ainihin bayinsa. Sannan albarkacin gafaran nan Za ku samu yalwa na ruwan sama, ku samu yalwa na abinci, ku samu yalwa na arziki, masu neman haihuwa su samu ƴaƴa, su haifi ƴaƴa masu albarka, duka albarkacin yawan istighfari. To sai aka kawo kalmar wa nastaghfiruhu, muna neman gafarar Allah a cikin wannan ainihin khutbatul haja. To sai malamai suka ƙara da cewar wal isyanu min asbabil khidlan, laifuffuka da kuka gani ko kuke ganin su suna daga cikin dalilai ko sabubba waɗanda suke bayar da gudumawa wajen taɓewan bawa, kowane irin bawa ne. Domin yadda wanda ba malami ba yake iya yin laifi, yake iya aikata sabo, haka malami ma yana iya aikata sabo, haka yana malami na iya aikata laifi. Wanda ba mai da'awa ba, ba mai karantarwa ba, yana iya aikata laifi, to haka shi ma mai da'awa shi ma yana iya aikata laifi. To sai ka fara abin da duk zaka gabatar da neman gafara daga wajen Ubangijinka. Saboda mene? Saboda waɗannan ai laifuffuka, waɗannan kurakurai, waɗannan saɓon da kake aikata su kana ganin su kamar ba komai ba, malamai suke cewa min asbabil khidlan, suna daga cikin dalilai da sabubba da suke gadar da taɓewa ga bawa. Shi kuma duk wanda zai tsaya ya gabatar da wani abu yana wakiltar Allah, yana wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai shi ma ɗaya ne daga cikin bayin Allah. To yana neman Allah ya masa kariya daga taɓewa. Don haka fa yahtajul muslimu ila talabil maghfirati wal hidayati hatta yasfara bi matlubihi. Don haka kowane bawa musulmi yana da tsananin buƙata na neman gafara daga wajen Allah da dacewa da samun shiriya daga wajen Allah madaukakin sarki, har ya dace ya rabauta da samun abin da yake nema, sawa'un abin da yake neman nan na bukatunsa na duniya ne ko abin da yake neman nan na bukatunsa na lahira ne. Duk bawa yana da buƙata ya dace da samun ainihin rabauta daga wajen Ubangiji, domin Allah shine mai bayarwa. Duk abin da kake nema na rayuwar duniya Allah ne mai bayarwa, duk abin da kake nema na lahira Allah ne yake bayarwa. To daga cikin hanyoyin da zaka dace ka samu shine ka yawaita istighfari da tuba zuwa ga ainihin Ubangijinka. Zai sa Allah madaukakin sarki ya buɗa maka ƙofofi da yawa. Shi yasa aka ruwaito daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yake cewa sau da yawa idan yana karatu yana bincike akan wata mas'ala daga cikin mas'alolin addini, idan wani abu ya rikice masa, ya kasa ganewa, ya kasa fahimta, to sai ya keɓe kansa a wani waje, ya yi ta yin istighfari, ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya maimaita kalmar astaghfirullah wa atubu ilai. Yace sai ya maimaita wannan kamar sau 1000. Yace bai taɓa yin wannan ba face sai Allah Maɗaukakin sarki ya warware masa matsalar da ya samu kansa a cikinta. To sai malamai suke istinbadi daga wannan aikin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, suke cewar haka kai ma a cikin al'amuranka da suka shafi rayuwa ko al'amuranka da suka shafi al'amuranka na matsaloli na addini, idan ka samu rikirkicewar al'amari, ka samu wani lokaci ka keɓanta daga kai sai Ubangijinka, ka yi istighfari, ka maimaita istighfari tsakaninka da Allah sau 1000, ka yi tawassuli da wannan istighfarin don neman Allah ya sama maka mafita akan yanayin da ka samu kanka. Suka ce wallahi in kai wannan kaga Allah bai baka mafita akan halin da ka samu kanka ba, to kawai akwai matsala ne a zuciyarka na alaƙarka tsakaninka da Ubangiji. Amma wallahi idan kai kana mai ikhlasi, kana mai yi don Allah, kana mai sakankancewa a zuciyarka cewa Allah zai baka mafita, to wallahi Allah zai baka mafita. Al'amarin da ya shafi rayuwa ko al'amarin da ya shafi mas'alolin da suka shafi mas'alolin addini. To don haka sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zamana ya sanya wannan kalma ta neman gafara a cikin wannan khutbatul haja din saboda muhimmancin da ke cikin haka. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya sake sanya wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Sannan muna neman Allah ya yi mana tsari daga sharrace-sharracen kawunanmu daga kuma munanan ayyukanmu. To sai malamai suke cewa wa shururun nafsi wa sayyi'atul a'mali taqifu ala tariqi tawfiqi. Su waɗannan sharrace-sharracen na kawunanmu da munanan ayyuka, idan kana so ka kama hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun dacewa a rayuwa, to idan laifuffuka ko sharrace-sharracen kawunanka sun yi yawa, to sai su zo su tsare maka hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun nasara akan ko me ka sa a gaba. To shi yasa sai ka riƙa yawan neman tsari daga sharrin kanka da kuma sharrin munanan ayyukanka. To Sai malamai suke cewa meye misali na irin waɗannan shururun nafsi ɗin, sharrace-sharracen kai waɗanda suke iya kawo wa bawa tarnaƙi akan abin da ya sa a gaba na al'amarin rayuwa ko al'amarin addini, wanda har ake so idan ya zo zai yi abin nan yana neman dacewa daga wajen Allah akan abin da ya sa a gaba, ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya masa tsari daga sharrin kansa ko sharrace-sharracen kan nasa da kuma munanan ayyukansa. Sai suka ce to yana daga cikin sharrace-sharracen kan akwai al'ujubu bi qudratin nafs, shine mutum ya riƙa ruɗuwa da abin da Allah ya bashi na iko na kansa, yana ganin cewa zai iya yin abu kaza. Idan ya zo a madadin ya riƙa jin cewa zai yin amma da taimakon Allah, sai ya mance da batun maganar shigowa da samun dacewa da taufiki da taimakon Allah a cikin al'amuran, sai ya mantar da shi, sai ya nuna ya fara bawa ya fara jin cewa ya isa. Wannan kuma duk lokacin da bawa ya samu wannan, to ya samu mummunan tuntuɓe a rayuwarsa. Daga lokacin da shaiɗan ya fara ingiza mutum, ya fara jin cewar yana da al'ijabu bin nafs, yana jin cewa yana ruɗuwa, yana da jiji da kai, to wannan mutumin ya kama hanyar taɓewa. Wannan kuma wanda Allah ya jarabce shi, ko mu ce shaiɗan ne ya jarabce shi da shi, don ba za mu danganta zuwa ga Allah ba, wanda shaiɗan ya jarabce shi da wannan musibar, sawa'un cikin al'amuran rayuwa ne ballantana al'amarin addini, don shine yafi hatsari. Duk wanda aka jarabce shi da wannan musibar a al'amarin da ya shafi addini, to yafi faɗawa cikin hatsari. Ka riƙa jin cewa ka isa, ka riƙa jin cewa kai wane ne, ka riƙa jin cewa in ba ku ba, in ba kaza ba, to daga nan mutum ya kama hanyar halaka. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga halaka. To shine suka ce akwai abin nan al'ijabu bin nafs ko al'ijabu bi qudratin nafsi, mutum ya kai matakin da zai fara jin cewa ya isa ko ya bunƙasa ko su ne suwa ne ko su ne kaza. To wannan sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya sanya shi a cikin khutbatul haja, ta yanda duk mai yawan maimaita khutbatul haja to yana neman tsarin Allah madaukakin sarki daga hadarin wannan. Sannan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai ya ce, man yahdihi Allahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, to babu fa wanda ya isa ya batar da shi, kamar yadda kuma duk wanda Allah ya batar da shi to babu wanda ya isa shi kuma ya shiryar da shi. Me yasa ko menene hikimar da ke cikin wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya a cikin khutbatul haja? Sai malamai suke cewa walamma kana almutakallimu aw alkatib, yayin da shi mai magana da yake gabatar da khutbatul haja a cikin maganarsa ko mabudin maganarsa, ko mai rubutu ya gabatar da khutbatul haja a farkon rubutunsa, yayin da ya zamo sayaqifu da'iyan lil haqq, zai yi wani aiki ne na ƙoƙarin kira zuwa ga tafarkin gaskiya, zuwa ga tafarki na Allah. Fa yahsunu bihi, to ya dace masa an yubayyana, ya bayyana cewa anna asdaqal kalama kalam Allah wa ahsanal hadi hadi alladhi jaa bihi rasulullah. To ya zama wajibi a kansa ya bayyana ƙarara cewa mafi gaskiyar zance shine maganar Allah madaukakin sarki, sannan mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar da ta gangaro daga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Liyushira zalika ila annahu yanbaghi da'watun nasi wifqa kalam Allah, domin ya nuna wa mutane cewar abinda ya zamo wajibi akan duk wani mai da'awa ko wani mai karantarwa shine ya tabbatar cewa yana da'awa ne ko yana karantar da mutane ne zuwa ga abinda zai dace da abinda Allah yake so, kuma abinda ya dace da abinda Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Duk abinda ya saba wa haka, to mutum ya yi ƙoƙari ya nemi tsarin Allah, kar ya bar shi sheɗan ya yi amfani da shi wajen ingiza ko janyo ko kiran mutane su ɗoro akan wannan. Da wannan ne malamai suke cewar malami da yake da'awa, idan sheɗan ya yi galaba a kansa, ya zamo yana sanya son zuciya da son rai a cikin da'awarsa da karantarwarsa da kiran mutane da yake yi, to haɗarinsa ya fi haɗarin likita da shi kuma yake sanya son rai ko rashin ilimi a cikin hidimar jinyansa.
Kowa ya san cewa likita dai in dai aka samu matsala a aikin likita, to ai rayuwa na cikin haɗari. Me yasa? Saboda yana dealing ne da lafiyar mutane. To in bai san abin da yake yi ba, zai ɗora mutane akan jinyar da za ta haifar musu da cuta. Ko ba haka ba ne? To irin haka ne shi kuma malami mai da'awa, idan shedan yayi galaba a kansa, to sai ya zamo yana amfani da shi wajen ɗora mutane da kiransu zuwa ga tafarkin da zai kai su zuwa ga ɓata a madadin kai su zuwa ga shari'a. To kuma mutum ya rayu a duniya da matsalar rashin lafiya, ƙololuwar illar da rashin lafiya take yi na ƙarshe shine mene? Ta raba mutum da rayuwa ko? Shine a ce mutum ya mutu. To mutumin da duk ya mutu da imani kuma, to ai a lokacin da ya mutu, kamar ka ce lokacin ne ya kai ƙarshen wahalarsa, saboda rayuwar duniya kan duk yanda kake a rayuwar duniya in ka kwatanta da ni'imar aljanna, ai wahala kake sha. Ko ba haka ba ne? Allah ya faɗa a littafi cewa laqad khalaqnal insana fi kabad. Dan adam in dai a rayuwar duniya ne, to kawai Allah ya ɗabi'antar da shi, ya halicce shi a cikin wahala ne. Duk yanda mutum yake, gwargwadon yadda yake, gwargwadon irin salon wahalarsa in dai a wannan duniyar ce. Idan kana ƙasa, kana matakin ƙasa, kana kallon na sama da kai, sai ka ga, oh, suwa da ban san wahala ba. Shi kuma wanda yake sama da kai ɗin kake kallonsa bai san wahala ba, ta iya yiwuwa irin salon wahalar da yake shan, kai da za a nuna maka sai ka gane cewar a'a, ashe shi ma wannan yana shan wahala irin wahalar sace ban sani ba. Shi ma da yake wannan matakin yana kallon wani a sama da shi, yana ganin cewar su wane ba su san wahala ba. Shi yasa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, in dai ɗan adam yana so ya dace ya zamo mai godiya wa ni'imar Allah, to duk idan ya tashi zai kalli ni'ima, kar ya kalli na wanda yake sama da shi, ya kalli na ƙasa da shi. Wannan shi zai sa ya yi godiya wa ni'imar Allah. In ba haka ba zai taɓa yin godiya wa ni'imar Allah ba. To kuma gwargwadon yadda kake, gwargwadon irin wahalar da kake sha, kowa da irin nasa. Amma in dai a wannan duniyar ce, to kuma kai ɗan adam ne, to tabbas akwai irin wahalar da kai kake sha, kai kafi kowa saninta. Balil insanu ala nafsihi basira, kowa shi yafi sanin nasa. To amma shi malami mai da'awa kuma nasa matsalar, tunda shi na wannan likita ƙarshensa a yi ta fama da rashin lafiya ne, duk jinyar da za ka yi kuma in dai akwai imani, jama'a ai alheri ne. Tunda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadithi cewar in dai mutum mai imani ne, ba wani abin da zai same shi na bala'i ko musiba ya tafi a banza. Dole ko dai a kankare mishi wani zunubi daga cikin zunubansa, ko a ƙara ɗaukaka masa darajarsa a gidan aljanna. In dai mutum mai imani ne zai ci wannan gajiyar. To don haka fama da rashin lafiya a rayuwa, ko rashin lafiya ta kai zuwa ga mutuwa, ko wane ne, ko kaza ko kaza, wallahi duk wannan in dai akwai imani to babu hasara a cikinsa. Shi yasa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana darasi akan wannan, inda yake yin addu'ar cewa Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, duk abin da zaka jarabe mu da shi na musiba, kar ka jarabe mu da musibar da za ta taba addinin mu, ta taba imanin mu. Duk abin da za a jarabe ka da shi, in bai taba imani ba, bai taba addini ba, wallahi ka rabauta. To kun ga shi malami mai da'awa, malami mai karantarwa, shi yana dilin da imanin ne, da addinin ne. Don haka in ya kawar da waɗanda yake kiransu ko yake karantar da su, to an samu matsala. To shi yasa ya zama mutum yana da wannan kariyar, ya samu wannan kariyar daga wajen Ubangiji, cewar lokacin da ya zo zai karantar ko zai yi rubutu a littafi wanda duk al'umma za su amfana abin da ya shafi addininsu musamman, to ya zamo manufarsa Allah Maɗaukakin sarki ne, manufarsa shiriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai gaba na kusa da ƙarshe da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake magana akan can ƙasa da yake cewa fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha. Mafi sharrin al'amura kuma su ne ƙagaggun al'amura. Shine malaman suke cewa wa bayanuhu alaihi salatu wassalam bi anna sharral umuri muhdathatuha wa wasafa al muhdatha wa hakam wal hukma alaiha wa bayanu aqibatiha fihi da'watun ila an takuna da'watul muslimi ba'idatun an bid'i wal muhdathat. Wannan a cikinta yana nuna cewar lallai shi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi bayani cewar bi anna sharral umuri muhdathatuha, lallai mafi sharrin al'amura su ne kagaggun su.
Sannan ya siffanta ƙagaggun al'amuran kuma ya yi hukunci a kansu, ya yi bayani a kan makomarsu ba yi da kyau. Sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin biɗa. Don ya nuna cewa duk wani abin da aka ƙago shi ko aka ƙirƙiro shi a cikin addini, wannan abin biɗa ne. To shine yake cewa fihi da'awatun ila an takuna da'awatal muslimi ba'idatun anil bida'i. Wannan yana nuna cewar wajibi ne akan duk wani musulmi da zai yi da'awa ko ya karantar da mutane ko ya kiraye su zuwa ga tafarkin Allah, to yayi ƙoƙari ya zamo ya nisanta daga dukkan wani abu na biɗa wal muhdathat, da dukkanin wasu abubuwa waɗanda suke ƙirƙirarru ne a cikin addini. Sannan malaman suke cewa wa fiha tarhib min alwuqu'i fi dhalika. Sannan a cikin wannan akwai tsawatarwa da razanarwa da firgitarwa akan mutum in zai yi da'awa ko zai yi karantarwa, ya zamo yana ƙoƙari ne ya ɗora mutane akan abin da bai tabbata a sunnar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Duk abin da zaka yi, zaka yi kira, zaka karantar da mutane, zaka yi da'awa, to almanzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi tun daga khutbatul haja yayi maka gargaɗi cewa ka yi taka tsantsan, ya zamo abin da duk zaka ɗora mutane ko zaka kiraye su zuwa gare shi ya zamo ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a ƙarshe manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, malamai suke cewa thumma khatama al-muqaddimata bil wasiyyati bit taqwa wa hiya al-amru al-jami' li salahi ad-din al-qa'im ala fi'l al-awamir wa tarki an-nawahi. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya cika shi ko yake cika shi wannan muqaddimar ko wannan shimfidar ko wannan mabudin zancen da ake kiranta khutbatul haja, sai yake rufe ta da ayoyin da suka yi kira zuwa ga takawa, zuwa ga tsoron Allah, wanda waɗannan kiraye-kirayen zuwa ga takawa da tsoron Allah wahiyal amrul jami', wannan kuma shine al'amari na gama gari wanda ya ƙunshi komai da komai, li salahiddin, saboda kyautatuwar addini, alqa'im ala fi'lil awamiri wa tarkin nawahi, wanda wannan addinin kuma ya ginu ne kacokam akan aikata abin da aka ce ka aikata da kuma nisantan abin da aka ce ka bar shi. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk wani abin da ake ce ya ku mutane ko ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, to duk wani abu na tsoron Allah nan ya ginu ne akan waɗannan abubuwa guda biyu, shine aikata abin da aka muku umarni da shi da kuma nisantan abin da aka hane ku. Don haka ya ‘yan uwa, a taƙaice idan muka lura da waɗannan saƙonnin da suke ƙunshe cikin khutbatul haja, to za mu gane cewar lallai wannan mabuɗin zance da manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake buɗe jawabai ko hudubobinsa da su, ya kuma koyar da sahabbansa, to al'amura ne waɗanda suke ƙunshe cikin wasu kalmomi taƙaitattu da ayoyi na Alƙur'ani, amma abin da ke cikinsu kuma na falala da girma da daraja suna da yawa ƙwarai da gaske. Da ya kamata a ce mu ma a ɗaiɗaikunmu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta koyar da sahabbansa kamar yadda suka faɗa a cikin wancan hadisin da muka karanta wanda yake cikin sunan na Abu Dawud, to ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da sahabbansa don kowa ya iya. To ya kamata mu ma a ce wannan khutbatul hajan ya kai a ce muhimmancinta kowa a ce ya iya, muhimmancinta ya kai a ce kowa ya iya ta. Idan ka iya wannan, duk jawabin da zaka yi ko zaka yi da'awa ko waye an ce zo ka ɗaura aure, tunda ɗaura aure ba a ce dole sai liman ko sai malam wane ba, wane zo ka ɗaura aure, zaka jagoranci ɗaura abin da zaka fara da shi ka gabatar da wannan khutbatul haja. Kana gabatarwa ita ce tushe, ita ce asas, ita ce komai. In ka gabatar shikenan sai ka abin nan, sai ka jagoranci duk sauran abin da za a gabatar na siga na waye na waye, shikenan sai a yi addu'a. Amma wannan khutbatul haja tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Jama'a mun fahimta? Wannan a taƙaice ina ganin kamar wannan khutbatul haja din ita ce za ta zama mana shimfiɗar mu da darasin mu na yau insha Allah. Mako mai zuwa sai ya zamo za mu ƙara gaba in Allah ya yarda cikin abin da malam ɗin ya kawo cikin littafin sa na bayanin darussa da suke cikin shi wannan littafin. Da fatar abin da muka karanta shi daidai Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Abin da muka karanta shi bisa kuskure ko tuntuɓen harshe muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.